أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, ɗan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. A ɗan uwa, Annabi alaihi salatu wassalam yana da girma, yana da daraja, yana da matsayi, yana da muƙami. Duk annabawan Allah babu mai girma da daraja kamar ta Annabi alaihi salatu wassalam. Allah bai ba, ba kuma zai ba. A ‘yan uwa, yau in Allah subhanahu wata'ala ya yarda za mu tattauna akan wato annabawan Allah guda 313 waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko su, ya ba su risala. Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa duniyar nan, annabi ɗai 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 ɗai, annabi 124,000 Allah ya aiko duniyar nan. Shi yasa wato annabawan Allah, Allah subhanahu wata'ala da ya aiko su, Allah ya ce su wanke duniya, a tsarkake ta, a dawo ana faɗar la ilaha illallah, kalmar ikhlasi, kalmar tauhidi. Waɗannan annabawa mafi akasarinsu Yahudawa ne. Shi yasa a hadisin Abdullahi bin Salam, shi yasa idan ka ɗauki Alƙur'ani, idan ka ji Allah ya ce ya ahalil kitab, idan maganar masu imani za a yi ahalil kitabi, in ka duba tafsir, duk tafsirin da ka ɗauka, za ka ga a sharhi sharha an sa Abdullahi ibn Salam wa ashabuhu. Idan kuma maganar marasa imani Allah zai akan wannan ayar ta ahalil kitabi, za ka ji a ƙasa a sharhi an sa Abdullahi ibn Suriya wa ashabu. To shi Abdullahi ibn Salam da shi Abdullahi ibn Suriya, a wannan zamanin a duniya babu mai ilimin Attaura, babu mai ilimin Injila da Zabura a kansu kamar waɗannan mutum biyan, Abdullahi ibn Salam da Abdullahi ibn Suriya. To shi Abdullahi ibn Salam, Annabi alaihi salatu wassalam da ya aika musu da wasiƙa yana kiransu zuwa ga addinin Allah. Wannan ta sa Yahudawa Bani Isra'ila suka rubuta tambaya guda 1404 da ƙwaya huɗu, suka ba wa Abdullahi ibn Salam. Shi kuma ya haddace waɗannan tambayoyin gaba ɗaya a kansa. Ya ce zan je Madina wajen shi annabi, zan je mi muƙabala da shi, in ma tambayoyi, in shi annabi ne zan fahimta, in ba annabi ba ne ba zan gane. Wannan ta sa ya haddato waɗannan tambayoyi guda 1400 da ƙwaya huɗu a kansa, ya tunkari Madina. Yana zuwa Madina, zai shiga masallacin Annabi Rauda, ya tarar da bawwabina lin Rasulullahi. Zai shiga, suka ce tsaya, wane ne kai? Ya ce ni ne Abdullahi ibn Salam, annabinku ya aika mun da wasiƙa, yana kiran mu zuwa ga addininsa. Sahabbai labarin Abdullahi bin Salam suke ji, amma ba su san shi ba. Hankalinsu ya tashi, sun san wannan malamin na ahalin kitabi ba a taɓa muƙabala da shi da wani.
Malami ba face malamin ya zama jahili a gabansa. Yau gashi ya tunkaro wajen manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ai sahabbai suka ce, tsaya ai maka izini, ai ma iso. Ana zuwa, ya ma'aikin Allah, Abdullahi bin Salam ne. Annabi ya ce, to masha Allah, ya ma'aikin Allah, malamin nan fa na ahalil kitabi wanda ba a muƙabala da shi face an zama jahili a gabansa. Ya ma'aikin Allah, kawai za mu je mu ce masa ba ka nan, wani uzuri ya kama ka, ka fita. Annabi ya ce, a'a, ai daman irinsu nake zuwa ɗaya, irinsu nake so su zo gabana, malamai waɗanda suke da ilimin. Ku sani fa, Allah ya sanar da ni ilimin awwalina wal akhirina, ilimin farko da ƙarshe Allah ya tusa a kan ƙirjina. Mai Allah ce? Wa allamaka ma lam takun ta'lamu. Allah ce mun sanar da kai abin da wani kama bai sani ba. Allah ya sanar da manzon Allah ilimin awwalina wal akhirina. Wannan ta sa Abdullahi bin Salam, annabi ya ce ya shigo. Ai Abdullahi bin Salam yana sa kafarsa yana shiga rauda masallacin Annabi, ya ce, assalamu alaika ya Muhammad wa ala ashabikal kiram. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Annabi Muhammadu, tare da sahabbanka masu girma masu daraja. Annabi ya ce, amin, assalamu ala man ittaba al-huda. Aminci ya tabbata ga wanda ya bi shirya. Ta'al ya ka toho shigo. Yana zuwa ya zauna a gaban annabi, ya ce, ya ɗan Abdullah, shin kai annabi ne ko manzo ne? Annabi ya ce masa, ni annabi ne, na yi zaman annabta shekara 3. Daga bisani Allah subhanahu ta'ala ya ba ni rusala. Abdullahi ya ce, ƙwarai da gaske, haka ya zo a cikin littafin mu Attaura. Ya ce, to ya ma'aikin Allah, ya ɗan Abdullahi, Bani Isra'ila sun turo da tambaya guda 1400 da ƙwaya huɗu, na haddato a kaina, na zo in maka. Wannan ita ce tambaya ta biyu da nema. Kai annabi ne? Ka ce eh. Kai manzo ne? Ka ce kai manzo ne. To a taƙaice dai akwai tambayoyin da yi masa, ba tambayoyin za mu karanto ba, a'a, za mu ɗan tsakuri inda maudu'in mu yake a kai. Sai to ya ɗan Abdullah, annabawa nawa ne Allah ya aiko duniyar nan? Ya ce Allah subhanahu ta'ala ya aiko annabi ɗaiɗaiɗai guda 120,000 da 24,000. Ya ce gaskiya ne, haka ya zo a cikin littattafanmu. Ya ce to manzanni guda nawa ne? Ya ce manzanni guda 313 ne. Sai ce to ya ɗan Abdullah, a cikin annabawan nan akwai Larabawa? Annabi ya ce akwai Larabawa. Ya ce to guda nawa ne? Annabi alaihi salatu wasalam ya ce Larabawa annabawa guda bakwai ne rak. Ya ce to za ka gaya mun sunayensu? Annabi ya ce ba ni kunnen ka ya ɗan Salami. Ya ce abu na farko akwai Annabi Ibrahim wa Ismail wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aib wa ana Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Mu kenan annabawa Larabawa. Duk inda ka ji annabi daga Bayahude sai ba Nasare, ƙabilar Laraba Yahudawa ne da Nasara. Shi yasa wato annabawan nan waɗannan 313 da za mu karanta, duka sunayensu Yahudawa ne, Nasara ne. Don za ka ji sunayen ba irin sunayen da kai ka saba ji ba ne ba, za ka ji sunayensu ya saba da irin sunayen da ka saba ji. Za ka dinga tunanin a'a, wannan sunan ƙirƙirarsa aka yi, ba ƙirƙirarsa aka yi ba. An fahimce ni? To wannan ta sa tun da ƙabilar Yahudawa ne, kaga ƙabilar su ba irin ƙabilar ka ba, haka zalika yarensu ba irin yaren ka ba, dole sunayensu ya saba da irin sunayenmu mu da muka saba ji. To wannan ta sa waɗannan annabawa za mu karanto sunayensu. Alƙur'ani ya ba mu labari, ya ce da Annabi alaihi salatu wassalam, ya Annabi Muhammadu, Allah subhanahu ta'ala ya ce, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsus alayka wa.